To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryenmu na BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ana ci gaba da jana'izar mutanen da suka hallaka a har-haren ƙuna bakin wake a filin jirgin saman Santambul, cikinsu har da wani ɗan Tunisia da ɗansa ya shiga ƙungiyar IS. Za mu yi hira da wata Bahaushiya 'yar Saudiya wadda ita ce baka kwata ta farko a ƙasar da ta sami lasisin tuƙin jirgin sama. Can kuma a Afirka ta Kudu za mu ga yadda 'yan ƙabilar Khoisan, waɗanda su ne 'yan ƙasar na asali, ke ƙoƙarin kare al'adunsu da kuma harshensu. Al'amura sun koma kamar da a filin jirgin saman Santambul bayan tsaurara matakan tsaro sakamakon har-haren ƙuna baƙin waken da suka hallaka fiye da mutane 40. Ana kuma gyare-gyaren abubuwan da aka lalata. Daga cikin waɗanda suka rasun har da wani likitan soja ɗan ƙasar Tunisia wanda ya je Turkiyyar da zuman maido da ɗansa gida wanda ya shiga ƙungiyar IS. Wannan rahoton na Habiba Adamu na ƙunshe da wasu hotunan da watakila su tada muku hankali.
Ƙarshen rayuwa ga wani mutum da aka yi amanna zai koma Tunis tare da iyalinsa domin soma sabuwar rayuwa. Brigadier Fateh Bayut likita ne a asibitin soja da ke Tunis. Ga waɗanda suka san shi, wani abokin aiki ne kuma amini ne da suke mutuntawa, sannan kuma wani mahaifi da ke cikin damuwa wanda ya shafa watanni 3 a Turkiyya yana ƙoƙarin mayar da ɗansa tilo wanda kuma ya shiga ƙungiyar IS zuwa gida. To amma yayin da yake jiran isar matarsa daga Tunisia don taimaka masa a ƙoƙarin nasa, an kashe shi a wannan hari a filin jirgin saman Ataturk. Hukumomin Turkiyya sun yi amanna cewa 'yan ƙungiyar IS ne suka kai harin na ƙunar baƙin wake da bamabamai da kuma harbe-harbe. Har yanzu Tunisia ta fitar da masu da'awar jihadi zuwa Iraki da Siriya fiye da duk sauran ƙasashen yankin don shiga harkar gwagwarmayar. To amma ba kawai Tunisia tana taimakawa wajen faɗaɗa ƙungiyar ta IS ba ne, a'a, ita ma kanta tana fama da ayyukan ƙungiyar. Anwar Bayut mai shekaru 25 bai fito daga gidan marasa gata ba. Yana da ilimi sosai sannan kuma matashi ne mai shiru-shiru. To amma ya shiga ƙungiyar IS a cikin watan Nuwamba.
Anwar, the son, told his father that
Anwar, ɗan, ya shaidawa mahaifinsa ya farga cewar dukkan wannan abu na IS abun wasa ne kuma babbar ƙarya. Idan kana da duk wata hanyar taimakawa, to don Allah taimaka. Mahaifin ya tafi can don taimakawa, kuma abin al'ajabi ya samu nasara. Wata rana ya aiko min saƙo ya shaida min cewar Anwar na Turkiyya a hannun sojin Turkiyya. Na tambaye shi, ka gan shi? Ya ce a'a, amma ba matsala saboda zan gan shi daga bisani.
First thing, you know.
To amma daga bisanin bata zo wa mahaifin mai farin ciki ba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan har-haren na Turkiyya da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A Saudiya akwai ayyuka da dama da maza ne kawai ke yi. Sai dai Nawal Alhausawi, wata Bahaushiya haifaffiyar Saudiyar amma a asalin Najeriya, ta zama kallabi tsakanin rawuna, inda ta kasance mace baƙar fata ta farko da ta samu lasisin tuƙa jirgin sama a ƙasar. To a kwanakin baya ta kawo mana ziyara nan sashen Hausa na BBC, inda ta yi mana ƙarin bayani akan abin da ya ƙarfafa mata gwiwa yin karatun tuƙin jirgin saman.
People tell you just you can't do this, you can't do that, you can't be this, you can't be that.
A matsayina na mace, mutane a Saudiya na faɗa mani ba za ki iya yin wannan ko wancan ba, ko ba za ki iya zama kaza ba. Abin ya bani mamaki. Bayan na samu damar zuwa Amurka ne na iya cika burina na zama matuƙiyar jirgin sama. Bayan nan na haɗu da mutumin da muka yi aure da shi, Ba'amurke ne. Bayan na gama karatun tuƙin jirgin sama, mun ci gaba da zama a Amurka, inda na ci gaba da karatuna kuma na samu digiri na biyu a fannin ba da kulawar kiwon lafiya ta musamman ga iyalai. Daga bisani mijina ya yi sha'awar koyon harshen Larabci, saboda haka muka yanke shawarar komawa Saudiyya da zama. Bayan mun koma ne wani mutum ya ci mutunci na saboda launin fatata.
Someone called me a racial slur, and that kind of started my activism in Adam.
Wannan al'amari ya kasance mafarin fafutukar da nake yi, inda na kafa wata ƙungiya mai faɗakar da jama'a a game da matsalar bambancin launin fata da kuma fahimtar da su akan bambance-bambancen da ke tsakaninsu da kuma mahimmancin zaman tare.
Nawal Alhausawi kenan. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. 'Yan gwagwarmaya sun kai hari a wani gidan shan shayi a Dhaka, babban birnin Bangladesh. 'Yan sanda sun ce maharin sun yi garkuwa da jama'a. Wasu rahotannin da ba a tabbatar ba na cewa har da 'yan ƙasashen waje a cikin waɗanda aka yi garkuwar da su. Aƙalla ɗan sanda ɗaya ya rasa ransa a musayar wuta. An sace mataimakin jakadan Saliyo a Najeriya. In ji jami'ai, an yi awon gaba da Manjo Janar Nelson Williams ne a Kaduna, amma babu tabbaci game da ainihin wurin da aka sace shi ɗin. An kuma ce an nemi kuɗin fansa, to amma kawo yanzu ba a san waɗanda suka sace shi ba. A Kenya an gano ga wani lauya mai kare haƙƙin bil'adama da ya ɓata fiye da mako guda kenan, tare da mutumin da yake karewa da kuma wani direban tasi. Shugaban rundunar 'yan sandan Kenya ya ba da umarnin a kama wasu jami'an 'yan sanda uku waɗanda ake zargi da hannu a sace lauyan mai suna Willy Kimani. Al'ummomin Khoisan su ne ainihin mazauna Afirka ta Kudu. To amma a yanzu an maida su saniyar ware kuma sun talauce. To sai dai a lardin arewacin Cape, 'yan kabilar San ko kuma Bushmen kamar yadda akan kira su, suna ƙoƙarin raya tarihinsu da al'adunsu da kuma harshensu. Ga dai Alhaji Joru Kulbali da ƙarin bayani.
A nation without a language. A nation
Ƙasar da ba a san da zaman harshenta ba aka kuma karɓe mata filaye ba komai ba ce.
My name is William Stanley Peterson.
Sunana William Stanley Peterson, shekaruna 45. Ni ne shugaban sabuwar jam'iyyar kawo sauyi ta 'yan kabilar Kwaisa. Al'ummar Kwaisa ita ce mafi daɗaɗɗen tarihi a Afirka ta Kudu. Sai dai a halin yanzu hukumomi ba su amince da harshenmu ba a cikin ƙasarmu ta kanmu. Babu wani abu da aka yi domin amincewa da matsayinmu na al'ummar Kwaisa. Wannan abun baƙin ciki ne.
I'm busy campaigning here in my area.
Ina yin kamfe a nan yankinmu. Manyan bukatunmu biyu su ne a amince da harshenmu da kuma maido mana da filayenmu saboda muna so mu mulki kanmu da kanmu.
Because we want to govern ourselves.
Babu wani a Afirka ta Kudu da ya sa kuɗi ya sayi wannan yanki. Mallakinmu ne.
Secondly, regarding our language, we want to preserve our
Akan maganar harshenmu kuma, muna so mu raya shi ne da kuma al'adunmu.
I can tell you this, in the Northern Cape currently.
Zan bugi ƙirji in ce a halin da ake ciki a lardin arewacin Cape da kuma wani ɓangare na lardin yammacin Cape, ba maganar ko za mu iya cin nasara ba ce, za ma mu yi nasara.
We want a better life for our children.
Muna son rayuwa mai inganci ga 'ya'yanmu. Abin da muke yi a yanzu ba don kanmu ba ne, muna yi ne domin kyautata bayanmu.
To a filin wasanni kuma, yanzu haka ana karawa tsakanin Wales da Belgium a zagayen kwata finals na gasar cin kofin Turai ta Euro. An dawo daga hutun rabin lokaci kuma Belgium tana da ci ɗaya, Wales ma na da ɗaya. Duk wanda ya nasara zai kara da Portugal a zagayen kusa da na ƙarshe. Na a Birtaniya kuma, club ɗin Manchester United ya kammala cinikin ɗan wasan gaban Sweden Zlatan Ibrahimovic mai shekaru 34. Ya sa hannu kan kwantaragin shekara guda da Manyin bayan ya bar Paris Saint-Germain ba da jimawa ba. Dama Ibrahimovic ɗin ya yi wasa a ƙarƙashin manajan Manu na yanzu Jose Mourinho a club ɗin Inter Milan. To yayin da Ibrahimovic ɗin ke zuwa Manchester United, shi kuma Ryan Giggs barin club ɗin yake bayan ya kwashe shekaru 29 a can. Sau 963 Ryan Giggs ɗin na bugawa manyan ƙwallo. Sauransa shekara ɗaya a matsayin mataimakin manaja a club ɗin. To amma sabon manaja Jose Mourinho yana sanya maye gurbinsa da wani abokinsa. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tauka muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa Allah ba mu alheri daga nan London.